Assalamu alaikum. Alam Bubakar, Allah sa ana lafiya. Wannan vocal na koma shi saboda maganar da kake faɗi tun da daɗewa, ga ta wannan matan ma ita ce take faɗi. Maganar da kake waye ma mutane kai ga irin malaman nan da suka lalata tafiyar Najeriya. To matan nan ita ma ita ce take faɗi, kuma abun ya zo ka daɗe kana tada mutane daga kwana. 'Yan haƙida sun zama masifa a cikin Najeriya. Duk ma tafiyar da ake, kaga Allah na tuba, wai wani abun nan ba, duk ta'addancin da ake, waɗanda malaman nan ne 'yan izala ke suka ɗauko abin da Larabawa suka sa su suke juya ma matasa hankali, suna ta kakkasa addini, suna kahurtar da musulmi 'yan uwansu. To gashi maganar da ka sha faɗi da daɗewa ita ce wannan matan, ita ma na daɗe ina shuraren tana bayani, abin yanzu ya kai tura ta kai bango. To Allah ya ganar da mu, Allah shi muna jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barka da dare. To yanzu dai kun ga Kiristoci nan sun fara zuwa coci da bindiga. Ina suka samo bindigar? Waye musu umarnin bindigar? Kai ko ba wanda zai iya fitowa ya ce da ɗan arewa ya nemi bindiga, alhali mafi yawa shi ake kashewa. Bindigar nan a ina ake samun ta? Magana ka kare kanka ma abun tsoro ne, da sunan ka kare kanka. Shugaban sojoji ya ce ku kare kanku, da bakin shi yazo yana cewa ba ina son ɗau bindiga ba saboda challenging ɗin shi da aka yi. Saboda me? Saboda kwangilar su ake a kashe kan, su ake a ƙarar da kai. In ka ɗauki bindiga, kowa yana da bindiga, ɗan ta'adda in ya zo wa zai kama? Inda illar take, a haɗa unguwa, a hahaɗa kuɗi da wannan da wannan da wannan, a haɗa a siya. Amma me zai hana a samu wannan biyan, a samu wannan haɗin kan? Sai ran da aka cire mu daga wannan masifa ta aƙida. Da yawa kana ganin malaman magana aƙida kawai suke yi. Har yanzu abin da karatunsu ba ruwansu da wannan magana, saboda duk suna cikin fatin su ma suna cikin harkar tsaron da za su yaƙi abin da su ma suna ciki. Eh, yanda ake sa 'yan ta'addan aiki, da yawansu su ma aikin ake sa su, aiki ake sa su. Ina gaya maka ɗalibi, ba ruwanka da su, ba su taimake ka ba, ba ruwansu, ba su ce da ɗan ta'adda in ya zo, in kuka zo ɗiba masu sufa kaza ɗalibanmu ne, ka ku ɗebe su ba. Ba za su gaya 'yan Boko Haram in kun zo wuri kaza ka ku ɗebe su, yaranmu ne. Wallahi ba su gaya musu ba. Ɗiba kaza ai, kashe kaza ai. In abin nan ya kamari a lokacin za mu zo mu haƙura da magana aƙida, lokacin kuma ba ta amfana mana komai ba. Saboda yanzu ya kamata mu san abin da za mu yi, amma ina aƙida ta hana mu. Su kuma me ya kawo musu haka? Haɗin kai. Haɗin kai, suna jin maganar magabatansu, suna magana da murya ɗaya. Mu kuma tintina an zo an tarwatsa mana addinin mu, an sa mana fitina a ciki, an sa mana tsinewa juna, an sa mana gaba da juna. Ka gani, an ce maka ma kai da ma ɗan bid'a gara ɗan bindiga a gari. To wanda yake fahimtar wanda yake kidnapping ɗan Boko Haram da yake daji ya fi mishi kai, ta ya zai haɗa kai da shi? Sai dai haɗa kai da na dajin. Ka gani, sai dai haɗa kai da na daji. Kuma ga kiran ƙasa da suna nan yayi tasiri, gashi nan muna ganin kiran shi, gashi nan inda suke ta ƙara yawa ana forcing ɗinsu. Ya tasiri kiran shi, ya tasiri. Ka gani, wataƙila kai daman kana tsoron Allah ne, kai ma kaka je ka ɗau bindiga kana fama da talauci. To ya ce da ka zo ka zama ɗan bid'a, to gara ka je ka zama ɗan ta'adda, ɗan bindiga a gari na gari. To ya baka green light ga abin da zaka yi. Shi ma nashi aikin aka sa shi yayi yake yi ai. Kar ka ɗauka wai yayi ne wai bai san abin da yake ba, ka ɗauka ko surutu ne kawai ko subutar baki ne. Wallahi ba subutar baki bane, ba surutu bane, nashi aikin ne. Sun zo ma suna yaƙar mu, isa ma ake kama mutanen nan. Gashi na ko ji ɗazu na ga bidiyon shi ana sawa a Facebook. Saboda me? Suna da yanci, yana ba su kariya. Bello Yabo ya ce duk malamin da kaga yana ba dan bindiga kariya, ya ce wallahi tallahi kiransa aka yi, aiki aka sa su su yi wannan karatun. Ya ce mu ma an zo an sami mu, ni ma an kama kwangilar in yi karatu akan ba su kariya, na ce ba zan yi ba. To me kake nema ka ji daga gare ni? Ba ni ce a zagi ba, ba ni ce a tsana ba, ba ni ce ba. Kiran da muke taimako kenan, ku kiyayi malaman nan, ku kiyaye su, sun sai da ku, da malamai da jami'an gwamnati da 'yan siyasa.
Da jami'an tsaro manyan daga ciki, ba ƙananan ba. Wannan rukunin duk sun haɗa sun sai da kai. Me kake nema? Kuɗi suke samu da kai. Motar da suke shiga na jininka ne, gidajen da suke shiga na jininka ne, dukiyar facakar da 'ya'yansu da matayensu suke naka ne. Kai ka zauna kawai an baka da dakon aƙida, ita ce dakonka, ita kake yawo da ita, kana fama da ita. Su kuma suna nan suna rayuwarsu ta jin daɗi. Duk abin da za a gaya maka an gaya maka. Daga lokacin da muka fara wannan kiran, da mutane sun haɗa kai suna tafiya da murya ɗaya, wallahi tallahi da wannan matsala da sai mun tunkare ta. Da tuni ma an canja salo. Da tuni ita ma American da take ba da kwangilar da su da su Saudiya, da tuni sun canja salo. Da a ce kiran da muka dinga yi ɗin nan, a ce matasa sun ji wannan kiran namu, wallahi tallahi da an canja wani abu da sai dai kuma wani abu daban, amma ba wannan ba. Ka cire aƙidan nan, ka watsar da ita, ka daina yadda da wannan mutumin mushriki ne, kafiri ne, menene menene. A'a, idan ka ji ana maganar mushriki ne, kafiri ne, menene menene, billahi zuwa rahmanu, ba a ga uwa ba, tsiya ba ta zo ba ne. Amma idan tashin hankali ya zo, ba a maganar wance wance ne. Kai, ba ma maganar dan biɗa menene ba, Kirista ma haɗa kai ake da shi a wannan lokacin. Labanan ba kansu Kirista da Musulmi a haɗe yake ba. Ka isa ka zo ka kalli ban Labanan kai musu wannan magana, su da suke ganin uwar masifar kanta tsaye? Eh, Gaza ba akwai sufi ba, amma yanzu ta ya zaka gane sufi a Gaza? Ta ya zaka gane sufi da ɗan izala? Ba za ka iya gane su ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Sudan da 'yan izala da sufaye, sufaye da 'yan izala, yanzu wa za ka gane a cikin Sudan in ka je? Kai in an ce maka ka nuna Ahlus sunna, ba kai saka nuna ba. In an ce ka nuna dan bid'ar da kake ta faman yaƙa, ba za ka nuna ba. Haka nan dan bid'an daji in ya zo zai kashe, baya warewa ya ce ya ga wannan daga wando da gemu, bari in ƙyale shi. Kashewa yake yi. Baya cewa bari na ga wannan da dogon carbi, bari in ƙyale shi. Shi ma kashe shi yake yi, ba ruwan shi. Wannan alama ku kuka santa, shi ya riga ya muku kuɗin goro, ya maka kuɗin goro. Kuma haɗa kai mu zo mu nemi mafitan mu, ina? To yanzu ka kalli wannan rahoton dan Allah. Ana maganar 'yan naziri aka ɗiba yanzu. Dan Allah, ina hankali, ina hankali, ina hankali? Wace uwa ce ya kamata a arewacin Najeriya ta yi bacci? Eh, an kai munzalin da ana ɗiban ɗan naziri shekara 5, 6, 7. Me za su yi da ɗan shekara 5, 6, 7? Har 400 da wani abu an kai su daji. Wallahi al'amarin Najeriya ya wuce yadda kuke tunani, yan uwa. Muna gaya muku wannan abu tun bai zo ba muke faɗa muku. Tun bai zo ba, ba alamar shi muke karanta muku, har ya hango gashi nan ya zo. Kuma har yanzu da mun sa muku hirar ɗan Boko Haram a nan gurin, yana cewa ba a komai ba har yanzu. Har yanzu suna su daman kisa ne, ba magana kidnapping ba ne, kisa ne kawai. Har yanzu ba a komai ba, ba a busa musu ozar ba, kuma za su busa musu waɗannan Turawan. Tunda ai so hanyar shigowa suke nema. Yanzu duniya hankalinta ya dawo, wai ƙasashen da ake ta kashe mutane a Gaza ba su taɓa cewa genocide ba ne, amma yau su ne suke cewa genocide ake a Najeriya. An kawo muku rahoto, Italy ma ta fara magana, ana kashe Kiristoci, ana musu, ana genocide ɗin Kiristoci a wannan a Najeriya. Gaba ɗaya yanzu Fafaroma in ka ji maganar shi, maganar Najeriya ne kawai, ana genocide ɗin Kiristoci a Najeriya. Duk da haka baka gane me nufin mutanen a kanmu ba. Har yanzu jira kake sai sun zo sun fara kashin jirgi. Gaskiya mutanenmu, wallahi wani sa'in sai mutum ya ji kamar har ya gaji. Tuntuni muke kira nan tun ba a gama sifan nan ba. Duk wanda yake sauraron Nurul Haq zai sa ya san mu mun faɗi wannan abun zai zo. Tun ba su fara cewa ga su nan ba, tun ba su ce ga su nan ba muke gaya muku, tun kafin ma Isra'ila ta ce za ta zo muke gaya muku abin nan fa zai zo ya shafe mu Afirka, zai fa zo mu ma. Abin da fa suke yi zai zo Afirka, suna da muradin Afirka. Ni na fi shekara 2 ina gaya muku akan cewa suna da muradin Afirka, Gabas ta Tsakiya da Afirka, wannan yankin guda biyu shine gurin da suke buƙata. Shi suke son sira, ita ce duniya. Duk wani guri da ka sani akwai shekarun da ba zai rayuwa mai kyau ba, rayuwar gurin za ta tashi. Afirka da Gabas ta Tsakiya ne. To Gabas ta Tsakiya tana neman gagarar su. Wannan Vision 2030 ɗin suna su ba irin mu ba ne da idan ka aje wani abu kaga zai lalace, su suna da bi, suna da bi, sun shirya duniya da komai a Gabas ta Tsakiya. Afirka za ta zama a nan za a dinga yin kamfaninnikan da za a dinga ɗiba ana kaiwa. Za su baro wannan Europe ɗin, za su baro wannan lardin American, za su zo su gina Gabas ta Tsakiya ne, Greater Isra'ila. Duk America da sauran ƙasashen ɗaiɗaita su za a yi. Shine plan ɗin nasu.
To daman suna hangen ina za su zo. A magana Netanyahu ne ya faɗa kan cewa za mu zo kuma Afirka, muna nan zuwa gare ku. Tun daga ranar na ɗora na ce to muna cikin masifa mu ma. Sama da shekara 2 tun farkon yaƙin nan, tun ba a fi wata 2 ba Netanyahu ya ce Afirka kuma muna nan tafe. Ba abin da ba mu gaya muku a cikin gidan nan ba. Mun faɗa da safe, mun faɗa da rana, mun faɗa da yamma, mun faɗa da daddare. Kar mu bari mu tashi tsaye kan wannan musifa ta zo ta mamaye. Yanzu za mu iya maganinta, za mu iya maganinta. Amma ina har yanzu da a ce za a ji wannan kiran, da mutane za su haƙura da kiran da malamai suke musu. Matasa, ni da ku nake, a ce za ku haƙura da ku aje waɗannan malaman, ku aje musu kayan su ci gaba da kafarce kafarcen su. Ka kalli ɗan uwanka musulmi a matsayin musulmi, ka zo ku nemi mafita. Kai yanzu ba magana ɗan bida'a, kai me ake ciki ne? Eh, ɗan uwa, ya muke ciki a unguwa? Ba dole sai kun je masallacinsa ba. Ku haɗu a wani guri ku kira juna da masallar da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan waye da ɗan shi'a. Kai me za mu yi magani? Ya za mu samu yadda za mu je mu motsa jiki, mu training, mu ne kanmu abin da mu ma za mu kare kanmu. Ina na daɗe ina faɗa, tun da ka ward ɗinku ya kamata ku fara shirya makomanku. Tun da ka ward matasa ya kamata ku fara. In kun yi yan izala su zo sun ƙi yadda, sai ku ƙyale su. Da kai ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan Kur'ani, sai ku ce to ya mu zo mu haɗu, me mafita, me mafita? Dan da su ba su iya tsallake maganar malaman su ba da wanda Allah ya sa ya ji. Saboda kana faɗan gaskiya suna tsine maka albarka, suna kallon ka kawai kai a matsayin maƙiyinsu ne. Su kawai abin da duk malaman su suka faɗa to ba kamar annabi ne faɗa. Su ba za ka taɓa, dole ka faɗi ra'ayinsu. Su shine na tsarin da aka sa su. Na haka wani abun dole dole muna ji muna gani, baƙin ku muke ba, wallahi baƙin ku muke ba. Za mu haƙura da ku ne a dole, saboda ba za ku saurare mu ba, ba za ku bi, za ku ji mu ba, za ku saurare mu ba. Ta haka kai ɗan shi'a, ɗan qur'aniyun, ɗan sufi, duk a unguwar da kuke, yan a kasuwa ne, duk ku fara meeting, ku fara meeting, ku fara tattaunawa. Duk abin da za ku kare kanku a duniya akwai shi, sai dai in ku nema ba za ku san inda za ku samu ku siya. Ku je ai ku samu soja, ku biya shi wani abu. In akwai a unguwarku, in akwai a garinku, ai muku hanyar sojoji su koya muku yadda ake kare kai, shikenan. Duk lokacin da ɗan bindiga aka ce sun zo garin ku, kusa a koya muku yadda ake logic ɗin, yadda ake kwantan ɓauna, yadda ake kwanciya, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. In ta kama ku koma da gari kaza da gari kaza, ku unguwa kaza, unguwa kaza, ya za mu yi, ga alamar da za ku yi in mun ji kira, to kuma gashi nan an ce suna hanya za su shigo garin mu ko sun shigo. Wasu su koma su ɓuye su ga adadin su nawa ne. Ga wallahi tallahi suka fara jin harbi kuma suka san yan gari ne, wallahi da gudu za su tafi. Wallahi da gudu za su tafi. Su nawa ne wai duka ne a dajin nan ne? Eh, idan kuma suka tafi, ku koma ku ɗauka wai ba za su dawo ba. A'a, za ku ci gaba da shirya wani abu ne na jiran dawowarsu. Za su ƙara ƙarfi, za su enforcement gurin dawowa. To kuma ku ƙara ci gaba da ƙarfi da tsarin yadda za ku yi. Ka gani? Kai in kuka kama ma kuka ga irin wannan cikin hikima, duka gashi na gurin Hizbullah mun gani. Akwai hikimar da za ku kwashe mata da yara daga garin a kai su wani guri a ɓoye. Duka ana yin irin wannan abin. Hizbullah ya ta dinga wa Isra'ila farko farkon yaƙin nan kafin ya tsanani a kashe Hassan Nasrallah. Ashe duk garuruwan ba a sani ba sun kwashe. Isra'ila gidaje ta dinga banka bom ba ta sani ba. A banka bom kai ta inna lillahi, ka ɗauka za a ce maka mutum 1000 sun mutu, sai ka ji shiru. Yaya man ta yi ita ma ashe gwangwanan fetur ta dinga ajiyewa lokacin da Amerika ta kai hari, ta samu bayanan sirri. Si ta zuba bom suna asarar makamansu da missile ɗinsu da F-35 ɗinsu a banza. Duk haka suka dinga yi ma, duk logic ne na yadda ake da in yaƙi ya zo ake. Dole ne ka je ka Koriya ake kare kai yaƙi ya zo. Mu a cikin yaƙi muke Najeriya. Ka sa kanka kawai Najeriya tana cikin yaƙi. Na state of emergency ce yanzu. Kai ne kake kallon ta a tsaye, wallahi talla a gurin mutanen nan a ruguje take. Sun kwantar da ita tuntuni. Kai ne za ka yi ƙoƙari ka tashe ta yanzu. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum. Alan Bubakar, Allah sa ana lafiya. Wannan bokarki na kuma shi saboda maganar da kake faɗi tun da daɗewa, ga ta wannan matan ma ita ce take faɗi. Maganar da kake waye ma mutane kai ga irin malaman nan da suka lalata tafiyar Najeriya. To matan nan ita ma ita ce take faɗi, kuma abun ya zo. Ka daɗe kana tada mutane daga kwana. 'Yan haƙida sun zama masifa a cikin Najeriya. Duk ma tafiyar da ake, kaga Allah na tuba wai wani abun nan ba.
Duk ta'addancin da ake, waɗanda malaman nan ne 'yan izala ke suka ɗauko abin da Larabawa suka sa su suke juya ma matasa hankali, suna ta kakkasa addini, suna kahurtar da musulmi 'yan uwansu. To gashi maganar da ka sha faɗi da daɗiya ita ce wannan matar, ita ma na daɗe ina shuraren tana bayani, abin yanzu ya kai tura ta kai bango. To Allah ya ganar da mu, Allah shi muna jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barka da dare. To yanzu dai kun ga Kiristoci nan sun fara zuwa coci da bindiga. Ina suka samu bindigar? Waye musu umarnin bindigar? Kai ko ba wanda zai iya fitowa ya ce da ɗan arewa ya nemi bindiga, alhali mafi yawa shi ake kashewa. Bindigar nan a ina ake samun ta? Magana ka kare kanka ma abun tsoro ne, da sunan ka kare kanka. Shugaban sojoji ya ce ku kare kanku, da bakin shi yazo yana cewa ba ina son ɗau bindiga ba saboda challenging ɗin shi da aka yi. Saboda me? Saboda kwangilar su ake a kashe kan, su ake a ƙarar da kai. In ka ɗauki bindiga, kowa yana da bindiga, ɗan ta'adda in ya zo wa zai kama? Inda illar take, a haɗa unguwa, a hahaɗa kuɗi da wannan da wannan da wannan, a haɗa a siya. Amma me zai hana a samu wannan biyan a samu wannan haɗin kan? Sai ran da aka cire mu daga wannan masifa ta aƙida. Da yawa kana ganin malaman magana aƙida kawai suke yi. Har yanzu abin da karatunsu ba ruwansu da wannan magana, saboda duk suna cikin fatin su ma suna cikin harkar tsaron. Da za su yaƙi abin da su ma suna ciki. Eh, yanda ake sa 'yan ta'addan aiki, da yawansu su ma aikin ake sa su. Aiki ake sa su. Ina gaya maka ɗalibi, ba ruwanka da su, ba su taimake ka ba. Ba ruwansu, ba su ce da ɗan ta'adda in ya zo, in kuka zo ɗiba masu siffa kaza ɗalibanmu ne, ka ku ɗebe su ba. Ba za su gaya 'yan Boko Haram in kun zo wuri kaza ka ku ɗebe su, yaranmu ne. Wallahi ba su gaya musu ba. Ɗiba kaza ai, kashe kaza ai. In abin nan ya kamari a lokacin za mu zo mu haƙura da magana aƙida, lokacin kuma ba ta amfana mana komai ba. Saboda yanzu ya kamata mu san abin da za mu yi, amma ina aƙida ta hana mu. Su kuma me ya kawo musu haka? Haɗin kai. Haɗin kai, suna jin maganar magabatansu, suna magana da murya ɗaya. Mu kuma tintina an zo an tarwatsa mana addinin mu, an sa mana fitina a ciki, an sa mana tsinewa juna, an sa mana gaba da juna. Ka gani, an ce maka ma kai da ma ɗan bid'a gara ɗan bindiga a gari. To wanda yake fahimtar wanda yake kidnapping ɗan Boko Haram da yake daji ya fi mishi kai, ta ya zai haɗa kai da shi? Sai dai haɗa kai da na dajin. Ka gani, sai dai haɗa kai da na daji. Kuma ga kiran ƙasa da suna nan yayi tasiri, gashi nan muna ganin kiran shi, gashi nan inda suke ta ƙara yawa ana posting ɗinsu. Ya tasiri kiran shi, ya tasiri. Ka gani, wataƙila kai daman kana tsoron Allah ne, kai ma kaka je ka ɗau bindiga kana fama da talauci. To ya ce da ka zo ka zama ɗan bida'a, to gara ka je ka zama ɗan ta'adda, ɗan bindiga a gari na gari. To ya baka green light ga abin da za ka yi. Shi ma nashi aikin aka sa shi yayi yake yi ai. Kar ka ɗauka wai yayi ne wai bai san abin da yake ba, ka ɗauka ko surutu ne kawai ko subutar baki ne. Wallahi ba subutar baki ba ne, ba surutu ba ne, nashi aikin ne. Sun zo ma suna yaƙar mu, isa ma ake kama mutanen nan. Gashi na ko ji ɗazu na ga bidiyon shi ana sawa a Facebook. Saboda me? Suna da yanci, yana ba su kariya. Bello Yabo ya ce duk malamin da kaga yana ba dan bindiga kariya, ya ce wallahi tallahi kiransa aka yi, aiki aka sa su su yi wannan karatun. Ya ce mu ma an zo an sami mu, ni ma an kama kwangilar in yi karatu akan ba su kariya, na ce ba zan yi ba. To me kake nema ka ji daga gare ni? Ba ni ce a zagi ba, ba ni ce a tsana ba, ba ni ce ba. Kiran da muke taimako kenan, ku kiyayi malaman nan, ku kiyaye su, sun sai da ku. Da malamai, da jami'an gwamnati, da 'yan siyasa, da jami'an tsaro manyan daga ciki ba ƙananan ba. Wannan rukunin duk sun hada sun sai da kai. Me kake nema? Kuɗi suke samu da kai. Motar da suke shiga na jininka ne, gidajen da suke shiga na jininka ne, dukiyar facakar da 'ya'yansu da matayensu suke naka ne. Kai ka zauna kawai an baka da dakon aƙida, ita ce dakonka, ita kake yawo da ita, kana fama da ita. Su kuma suna nan suna rayuwarsu ta jin daɗi. Duk abin da za a gaya maka an gaya maka. Daga lokacin da muka fara wannan kiran, da mutane sun haɗa kai suna tafiya da murya ɗaya, wallahi tallahi da wannan matsala da sai mun tunkare ta. Da tuni ma an canja salo.
Da tuni ita ma American da take ba da kwangilar da su Saudiya, da tuni sun dinga salo. Da a ce kiran da muka dinga yi ɗin nan, a ce matasa sun ji wannan kiran namu, wallahi tallahi da an canja wani abu da sai dai kuma wani abu daban, amma ba wannan ba. Ka cire aƙidan nan, ka watsar da ita, ka daina yadda da wannan mutumin mushriki ne, kafiri ne, menene menene. A'a, idan ka ji ana maganar mushriki ne, kafiri ne, menene menene, billahi zuwa rahmanu, ba a ga uwa ba, tsiya ba ta zo ba ne. Amma idan tashin hankali ya zo, ba a maganar wance wance ne. Kai, ba ma maganar dan biɗa menene ba, Kirista ma haɗa kai ake da shi a wannan lokacin. Labanan ba kan Kirista da Musulmi a haɗe yake ba. Ka isa ka zo ka kalli ban Labanan kai musu wannan magana, su da suke ganin uwar masifar kanta tsaye? Eh, Gaza ba akwai sufi ba, amma yanzu ta ya zaka gane sufi a Gaza? Ta ya zaka gane sufi da ɗan izala? Ba za ka iya gane su ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Sudan da 'yan izala da sufaye, sufaye da 'yan izala, yanzu wa za ka gane a cikin Sudan in ka je? Kai in an ce maka ka nuna Ahlus sunna, ba kai saka nuna ba. In an ce ka nuna dan bid'ar da kake ta faman yaƙa, ba za ka nuna ba. Haka nan dan bid'an daji in ya zo zai kashe, baya warewa ya ce ya ga wannan daga ɗagaggen wando da gemu, bari in ƙyale shi. Kashewa yake yi. Baya cewa bari na ga wannan da dogon carbi, bari in ƙyale shi. Shi ma kashe shi yake yi, ba ruwan shi. Wannan alama ku kuka santa, shi ya riga ya muku kuɗin goro, ya maka kuɗin goro. Kuma haɗa kai mu zo mu nemi mafitan mu ina. To yanzu ka kalli wannan rahoton dan Allah. Ana maganar 'yan naziri aka ɗiba yanzu, dan Allah ina hankali, ina hankali, ina hankali? Wace uwa ce ya kamata a arewacin Najeriya ta yi bacci? Eh, an kai munzalin da ana ɗiban ɗan naziri shekara 5, 6, 7. Me za su yi da ɗan shekara 5, 6, 7? Har 400 da wani abu. An kai su daji. Wallahi al'amarin Najeriya ya wuce yadda kuke tunani, yan uwa. Muna gaya muku wannan abu tun bai zo ba, muke faɗa muku. Tun bai zo ba, ba alamar shi muke karanta muku, har ya hango gashi nan ya zo. Kuma har yanzu da mun sa muku hirar ɗan Boko Haram a nan gurin, yana cewa ba a komai ba har yanzu. Har yanzu suna su daman kisa ne, ba magana kidnapping ba ne, kisa ne kawai. Har yanzu ba a komai ba, ba a busa musu ozar ba, kuma za su busa musu waɗannan turawan. Tunda ai so hanyar shigowa suke nema. Yanzu duniya hankalinta ya dawo, wai ƙasashen da ake ta kashe mutane a Gaza ba su taɓa cewa genocide ba ne, amma yau su ne suke cewa genocide ake a Najeriya. An kawo muku rahoto, Italy ma ta fara magana, ana kashe Kiristoci, ana musu, ana genocide ɗin Kiristoci a wannan a Najeriya. Gaba ɗaya yanzu Fafaroma in ka ji maganar shi, maganar Najeriya ne kawai, ana genocide ɗin Kiristoci a Najeriya. Duk da haka baka gane me nufin mutanen a kanmu ba. Har yanzu jira kake sai sun zo sun fara kashin jirgi. Gaskiya mutanen mu, wallahi wani sa'in sai mutum ya ji kamar har ya gaji. Tuntuni muke kira nan tun ba a gama sifan nan ba, duk wanda yake sauraron Nurul Haq zai sa ya san mu mun faɗi wannan abun zai zo. Tun ba su fara cewa ga su nan ba, tun ba su ce ga su nan ba muke gaya muku, tun kafin ma Isra'ila ta ce za ta zo muke gaya muku abin nan fa zai zo ya shafe mu Afirka, zai fa zo mu ma. Abin da fa suke yi zai zo Afirka, suna da muradin Afirka. Ni na fi mun shekara 2 ina gaya muku akan cewa suna da muradin Afirka, Gabas ta Tsakiya da Afirka, wannan yankin guda biyu shine gurin da suke buƙata. Shi suke son sira, ita ce duniya. Duk wani guri da ka sani akwai shekarun da ba zai rayuwa mai kyau ba, rayuwar gurin za ta tashi. Afirka da Gabas ta Tsakiya ne. To Gabas ta Tsakiya tana neman gagarar su. Wannan Vision 2030 din suna su ba irin mu ba ne da idan ka aje wani abu kaga zai lalace, su suna da bi, suna da bi, sun shirya duniya da komai a Gabas ta Tsakiya. Afirka za ta zama a nan za a dinga yin kamfaninnikan da za a dinga ɗiba ana kaiwa. Za su baro wannan Europe ɗin, za su baro wannan lardin American, za su zo su gina Gabas ta Tsakiya ne, Greater Isra'ila. Duk America da sauran ƙasashen ɗaiɗaita su za a yi, shine plan ɗin nasu. To daman suna hangen ina za su zo. A magana Netanyahu ne ya faɗa kan cewa za mu zo kuma Afirka, muna nan zuwa gare ku. Tun da ranar na ɗora na ce to muna cikin masifa mu ma. Sama da shekara 2 tun farkon yaƙin nan, tun ba a fi wata 2 ba Netanyahu ya ce Afirka kuma muna nan tafe. Ba abin da ba mu gaya muku a cikin gidan nan ba. Mun faɗa da safe, mun faɗa da rana, mun faɗa da yamma, mun faɗa da daddare. Kar mu bari mu tashi tsaye kan wannan masifa ta zo ta mamaye. Yanzu za mu iya maganinta, za mu iya maganinta.
Amma ina, har yanzu da a ce za a ji wannan kiran, da mutane za su haƙura da kiran da malamai suke musu. Matasa, ni da ku nake, a ce za ku haƙura da ku aje waɗannan malamin, ku aje musu kayan su ci gaba da kafarce kafarcen su. Ka kalli ɗan uwanka musulmi a matsayin musulmi, ka zo ku nemi mafita. Kai yanzu ba magana ɗan bida'a, kai me ake ciki ne? Eh, ɗan uwa, ya muke ciki a unguwa? Ba dole sai kun je masallacinsa ba. Ku haɗu a wani guri ku kira juna da masallar da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan waye da ɗan shi'a. Kai, me za mu yi magani? Ya za mu samu yadda za mu je mu motsa jiki, mu training, mu ne kanmu abin da mu ma za mu kare kanmu? Ina, na daɗe ina faɗa, tun da ka ward ɗinku ya kamata ku fara shirya makomanku. Tun da ka ward matasa ya kamata ku fara. In kun yi kun yi, 'yan izala su zo sun ƙi yadda, sai ku ƙyale su. Da kai ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan Kur'ani, sai ku ce to ya mu zo mu haɗu, me mafita, me mafita? Dan da su ba su iya tsallake maganar malaman su ba banda wanda Allah ya sa ya ji. Saboda kana faɗan gaskiya suna tsine maka albarka, suna kallon ka kawai kai a matsayin maƙiyinsu ne. Su kawai abin da duk malaman su suka faɗa to ba kamar annabi ne faɗa. Su ba za ka taɓa, dole ka faɗi ra'ayinsu. Su shine na tsarin da aka sa su. Na haka wani abun dole dole muna ji muna gani, baƙin ku muke ba, wallahi baƙin ku muke ba. Za mu haƙura da ku ne a dole, saboda ba za ku saurare mu ba, ba za ku bi, za ku ji mu ba, za ku saurare mu ba. Da haka kai ɗan shi'a, ɗan qur'aniyun, ɗan sufi, duk a unguwar da kuke, yan a kasuwa ne, duk ku fara meeting, ku fara meeting, ku fara tattaunawa. Duk abin da za ku kare kanku a duniya akwai shi, sai dai in ku nema ba za ku san inda za ku samu ku siya. Ku je ai ku samu soja, ku biya shi wani abu. In akwai a unguwarku, in akwai a garinku, a yi muku hanyar sojoji su koya muku yadda ake kare kai, shikenan. Duk lokacin da ɗan bindiga aka ce sun zo garin ku, kusa a koya muku yadda ake logic ɗin yadda ake kwantan ɓauna, yadda ake kwanciya, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. In ta kama ku koma da gari kaza da gari kaza, ku unguwa kaza, unguwa kaza, ya za mu yi, ga alamar da za ku yi in mun ji kira, to kuma gashi nan an ce suna hanya za su shigo garin mu ko sun shigo. Wasu su koma su ɓuye su ga adadin su nawa ne. Ga wallahi tallahi suka fara jin harbi kuma suka san yan gari ne, wallahi da gudu za su tafi. Wallahi da gudu za su tafi. Su nawa ne wai duka ne a dajin nan ne? Eh, idan kuma suka tafi, ku koma ku ɗauka wai ba za su dawo ba. A'a, za ku ci gaba da shirya wani abu ne na jiran dawowarsu. Za su ƙara ƙarfi, za su enforcement gurin dawowa. To kuma ku ƙara ci gaba da ƙarfi da tsarin yadda za ku yi. Ka gani? Kai in kuka kama ma kuka ga irin wannan cikin hikima duka gashi na gurin Hizbullah mun gani. Akwai hikimar da za ku kwashe mata da yara daga garin a kai su wani guri a ɓoye. Duka ana yin irin wannan abin. Hizbullah ya ta dinga wa Isra'ila farko farkon yaƙin nan kafin ya tsanani a kashe Hassan Nasrallah. Ashe duk garuruwan ba a sani ba sun kwashe. Isra'ila gidaje ta dinga banka bom ba ta sani ba. A banka bom kai ta inna lillahi, ka ɗauka za a ce maka mutum 1000 sun mutu, sai ka ji shiru. Yaya man ta yi ita ma ashe gwangwanan fetur ta dinga ajiyewa lokacin da Amerika ta kai hari, ta samu bayanan sirri. Si ta zuba bom suna asarar makamansu da missile ɗinsu da F-35 ɗinsu a banza. Da haka suka dinga yi ma duk logic ne na yadda ake da in yaƙi ya zo ake. Dole ne ka je ka Koriya ake kare kai yaƙi ya zo. Mu a cikin yaƙi muke Najeriya. Ka sa kanka kawai Najeriya tana cikin yaƙi. Na state of emergency ce yanzu. Kai ne kake kallon ta a tsaye, wallahi talla a gurin mutanen nan a ruguje take. Sun kwantar da ita tuntuni. Kai ne za ka yi ƙoƙari ka tashe ta yanzu. Allah ya kyauta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وكليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وخشف الله به الغمة. ثم أما بعد، يا أهل رياض الصالحين، da fatan kowa ya wuni lahiya. Kwana biyu an ji ni shiru, ban huto ba, duk da yake dai ko ban huto ba ana jin ɗuriya ta a saman yanar gizo, saboda Wannan gwagwarmaya da muke ciki ta faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka da na gida. Hili na Afirka mu farka, kowane sati zan yi kusan awa 1 da rabi ko awa 1 da minti 40 a sati. Duk da yake ina da ayyuka da nake yi da yawa, to amma wannan kin iya da mahimmanci saboda wata gudunmuwa ce nake zuwa ga al'ummata. Muna iya cewa bari mu zamuna, tunda wannan abu da muke ba wanda yake biya na, sai Allah kaɗai zai iya biya na. Babu wanda yake bani taro ko sisi. Wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, a yau ina da'awa a cikinta, ina fatawa a cikinta tsawon shekara 12. 12, kusan shekara 12 da aka yi wannan kafa. To amma tun da nake a cikin wannan kafa, babu wani ɗalibi a nan wanda na ce kawo dalalka ko a dan a taimaka ma addini, zan a ciyar gaba da addini, a yi kaza, a yi kaza, babu. Duka 'yan kafa sun sani. Sai dai ma ni in hudda daga aljihuna in sa a cikin wannan kafa. Kenan kun ga shi yasa ni ba irin wani malamai ba ne na mumbari ko na malaman wanda ake yawon wa'azin ƙasa, wanda a hau mumbari can a tahi can ana mun je mun tsamo mutane daga can mun yi wane ne. Duk sana'a ce, duka sana'a ce, ba wani abu ba. Duk wanda zai je ya riƙa yin wannan ba a bashi dala yau, wallahi Allah za su hasa. Allah na gaya muku, za su hasa. Tunda masallacin nan da kuke gani a zo a kawo mutane ya koma wani organization ne yanzu wanda aka maida na siyasa. Kowane malami ya san in ya samu mumbarin shi, ya samu masallatai da al'umma waɗanda ɗaliban shi da suke bin shi da 'yan unguwa da suke bin shi, duka akwai ababe da za a ce a taimaka ma masallaci, a yi kaza kaza ko a biya kaza. Shi ma wannan shine fond de commerce kin shi. Wannan duka haka ne waɗannan malaman. Saboda manzon Allah bai ɗauki ba harka ta addini a maida ta harkar sana'a, ko manzon Allah zo zamana kawai sahabbai kawai abin da za a riƙa, a'a, sahabbai kowa sana'a shi yake yi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da aka ce za a bashi jagoranci na al'umma, sai ce a'a, ya ce saboda ni ina da sana'a, ni ɗan kasuwa ne, zan je in buɗe shagona na kasuwa, in je in ciyar da iyalina. Don haka wannan shi kuma abu yanzu in kun ce za ku bani limanci, za ku ce za ku bani in riƙa yin hamsa salawat, in riƙa yin huɗuba ta juma'a, waye zai je ciyar da iyalina? To ku gane da wannan. Wannan hadisi ne ingantacce, magana ce ta sayyidina Abubakar. Ku riƙa gane a paske ni abin da nake jan hankalinku nake yi, saboda aqidar da aka kwankwada a yau. Wannan audio shi yasa na tura muku shi, dan uwa turo mini shi, Malam Hashimu Bagobiri, a nan yake America, iya Caroline du Nord, iya Greensboro, nan America yake da zama. Yan America diya sun san waye Hashimu Bagobiri. Shi ma dan gwagwarmaya ne, dan kishin Niger ne. To iya nan yanzu hakan ga na sa shi cikin group kin, saboda iya turo mini ababe da dama wanda ya gani masu muhimmanci a nan Amurka. A ko ina duniya na ce muku ai akwai ina da waɗanda suke taimaka mini ko ina da ka sani, har Saudi Arabia. Billahi lazi, a Makka ina da mutane da yawa waɗanda sun yi amanna da abin da nake faɗi haka ne. Suna Makkan, amma a yanzu suka gane lalle matsalolin da nake faɗi wallahi haka ne na cikin addinin abin da yake faruwa. Akwai ɗalibai wanda suke karatu a jami'ar Madina da ta Makka sun gane. Kai kana nan a nan zamana kana faɗa da ni, kana shirmi, kana waye batacce ne, dan Shi'a ne, waye waye, kaza kaza. Malaman ku diya da suka je daga can aka musu wannan aqida ba su gane ba daga ina suka fito. Ya za a yi su fito daga al'umma? Dan mi ba za su halaka mutane ba? Ana gani mutanen mu suke gani, tsohuwa suke gani da gemu, ko an jima ana yi, ko professor ne a fanni na hadisi, professor ne a fanni nawa, duk sun buɗe platform iri-iri, suna nan suna ƙara halakar da al'umma, suna ƙara dilmiyar da su a cikin wannan aƙida ta bala'i. Yanzu gashi Boko Haram abin da ake kashewa. Magana da wannan mata ta yi, saboda shi zan yi fayyace a game da shi. Magana wajen kusan shekara 7 nake yin ta anan. Wa'annan kafin wannan mata ta fara magana, shekara ta kai 7 da nake wannan maganar a wannan kafa. Diya wa'in sai da suka fasa ma bi na, suka ce na ɓace, suka ce na ɗauko ta sabuwar aƙida. Shekara 7 nake muku zance, saboda naga Boko Haram abin da suke, naje na ta bincike, na koma nake karatu, na ce wai daga ina nan matsala ta fito, har na tafi na gane ina ne hanyar da aka kawo wannan gurin. Ba karatu ne, bincike ne, investigation ne, don in taimaki al'ummata. To ba kowa zai iya gane ba, amma diya da suke da aƙidar wannan data ahalar sunnatu, izala, waye waye, tsauran ra'ayi, bid'a, shirka, shirka da sunan bid'a, bid'a, tauhidi, tauhidi, aje ayi ta faɗa. Mutane bisa fayyace ma miye ma tauhidin. Komi kai shirka ne, komi kai shirka ne, komi kai bid'a ne. Wannan shine matsalar al'umma mu a yanzu. Kuma da kowa ya sani, kamar yadda shi ita wannan mata take faɗi, da shi bayanin da Hashimu Bagobiri yayi a ƙasa, kun ga bayanin shi Hashimu Bagobiri iya cikin kafal, in ya samu dama ya hutu ya bayyana kanshi. Ba yau ba nake wannan. Wannan mata ta yi tsawon shekara 2 suke wannan abin, suna janyo hankalin mutane. Ni shekara 7 nake yin shi.
Wa'an sai su ce a ko irin wannan abin ne da kuka ji wa'annan suna faɗi, ko wani akwai da kuta abba ake ce mishi, wani ɗan Najeriya, malami ɗan Najeriya wanda iya bayani shi ma shigen irin fatawar da nake. Yaushe aka fara sa su ma a Difa Studio ko aka fara jin abin da suke faɗi? Shekara 7 nake jan hankali kafin wani in ji wani malami ma wai a Afirka ya fara bayanin wannan. Na yi bincike na investigation, na ƙari gane ga matsalar mu nan, ga inda ya kamata mu daƙile in muna so mu yi maganin waɗannan ta'addancin da ake yi. To mutane ba su ganewa, mutane ba su ganewa daga ina aka fito. Ha, mutane ba su ganewa. Ana jan hankalin mutane, mutane ba su ganewa. Ana jan hankalin mutane, waɗansu a lokacin da za su nemi su ce wai bari su yaƙe ka, wane ne ka zo da wata irin aƙida, ka je ka bauta ma aƙidar. Sai Afirka ta tarwatse. In dai da haka Najeriya yanzu ga ta nan, hanyar da ake bi Najeriya za ta wargatse ni. Hanyar watse Najeriya ce ga ta, c'est un plan machiavélique qui a été organisé depuis des années. Mais jusqu'à présent, beaucoup de Nigériens et de Nigériennes ne comprennent pas, n'arrivent pas à comprendre l'enjeu géopolitique de ce genre de menaces, des Boko Haram, des bandits, des autres là. Ba su ganewa. Ka mun zance wani wanda suke wani harka ta siyasa namu na Niger su gane abin da ke faruwa, ko wani wanda suke wa a ce ma mutum ya je political science, science political, gane abin da ke faruwa, bai san. Ko wani malami ya je kawai an karanta mishi wani littafin Ibn Taymiyyah, Ibn Abdul Wahhab, waye waye, ya karanta zo ka maka wannan ƙarshen wannan matsalar, sai dai su ƙara aggrave kinta. To nous, on veut sauver des vies. Muna so mu sauver ki rayuwa. Mutane suna daga a wannan aƙida bata da kyau, a wannan kaza kaza, wannan bid'a ne, wannan shirka ne, hoto, kaciya, waye, wannan zai kai ka aljanna, zai kai ka wuta ne. A riƙa kawo wani malumai a kai su gidan sarki, gidan waye waye, bisa kan wani hoto ko bisa kan wani waye kaza kaza, hoto shirka ne. Wannan kawai dan ka sa hoto a gidanka zaka kai ka shiga jahannama? Me zai cutar da kai dan ka sa ni hoto a gidanka? Hoto zai kai ka aiki? Aiki shi ke kai aljanna, shi ke kai wuta. A wannan shirka ne, ka sha rubutu shirka ne, wuta zaka ta yi, mushriki ne. Ka sa laya an ce mushriki ne. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Shikenan kawai ai ta ɗauka musu wa'annan tawilin. Eh, akwai alkaba'ir zunub, akwai abin da ake cewa laifi ne, sabo ne, amma ba zai kai mutum ga shirka ba. Abin da yake kai mutum ga shirka ba ƙaramin abu ba ne. Abin nan ka ɗauka da shi da Allah ɗaya ne, kuma wannan abin da kace lalle shi kake bauta ma shine Allah, iya da wuta, iya da aljanna, to a lokacin nan ka shirka. To amma wanda yake sa laya ya yi imani da laya tara da, ko wanda layan nan da aka bashi ya dogara da ita ce Allah ko kaza, ko wanda yake shan rubutu ya dogara cewa wannan rubutun da malamin nan da ya bashi, wannan rubutun kawai in ya sha shi kamar Allah ne, ko shine Allah ko shine kaza. Harka wani harka shirka sai fa facile, ba haka ba ne ake shirka da za ta ɗauki mutum ta kai wuta. Wa'annan duka kaba'ir zunubi ake ce musu. Ana ce musu ashirkul asgar, kankanin shirka, ba su kai mutum wuta, amma ana iya ma mutum barazana ta wuta, kuma Allah iya gafarta mishi. Ashirkul akbar shine ka ɗauki wani abu ka bashi daidai da Allah, ka ce wannan abin Allah ne, da shi da Allah duka ɗaya ne, shi ma iya yin hisabi gobe kiyama, shi ma iya da wuta, shi ma iya da aljanna, shi ma iya ba da kaza, iya hana, iya kaza. Wannan ka shirka. In ka sa ittiqadi kuma a zuciyarka ka sa kankance eh haka ne, eh lalle ka shirka. To amma wa'ansu abubuwan da ba su kai ba haka zaka ji an ce shirk, bid'a, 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 bid'a. To haka aka koya ma wa'ansu duka yanzu wayan ɗaliban nasu na wanda suke ce ma kansu sunna ba su da aiki, abin da ya sha musu kai shine a tauhidi. An koya maka kitabu tauhidi na Ibn Abdul Wahhab, wanda shi ma akwai kurakurai da dama a ciki. Baka san Ibn Abdul Wahhab kin nan ba, ya aka yi littafin nan ma da ya rubuta shi, kakani aka yi. Malami shi ya je jami'a an koya mai, ya kaya ya yi ta yaya muku. Kuma duk ɗalibin da ya je ya yi karatu a Makka ko Madina, in ya zo mun bari shi buɗe, in an ce tauhidi, kitabu tauhidi ne Ibn Abdul Wahhab zai karanta. Ku je duka na kalubalance ku gani, duk wayannan malaman wanda suke ce ma kansu izala ko Ahlus sunna, Ibn Abdul Wahhab ne. Ibn Abdul Wahhab suwa ya kashe, suwa ma jihadi, duka musulmi ya kashe. Ku je ku binciki tarihi. Ibn Abdul Wahhab ya kashe musulmi ya kashe, uban shi ma sai da kore shi daga gida. A dan uwan shi, wan shi, sai da ya ce ka hallaka al'ummar annabi, abin da kake ce wannan ba daidai ba ne, kana nan kana halaka al'umma. Yanzu wannan wanda ya halaka shekara 200 zuwa 300 har yanzu ba gashi ba iya ci gaba da halaka wa'insu al'umma, wanda sakamakon irin fatawar yanzu diya sun ɗauki makamai suna kashe mutane musulmi, suna cewa da sunan jihadi ne suke yi. A wannan fatawar Ibn Abdul Wahhab ce. Daga nan suka tafi suka fara cin ƙauyuka ƙauyuka na Larabawa, suka yi suka gina Saudi Arabia. Da suka gina ta suka ce to za a yanda za a yi, kai Ibn Abdul Wahhab ka ɗauki kotekin harka addini, shine aqidar ka ta kasance ita aqidar Saudi Arabia, shine Wahabiyya. Kai kuma Ibn Abdul Wahhab, wannan Saud, mulki naka ne, kai kuma harka addini taka ce. Haka ne aka gina wannan Dola ta Saudi Arabia wadda har yanzu ƙarƙashin bauta ne suke na gidan Saud da aƙida ta Ibn Abdul Wahhab, kafin lokacin da za a zo a yi liberikin Saudi Arabia. A lokacin addinin Musulunci zai ci galaba. Amma har yanzu Saudi Arabia ai wa'annan waɗanda suke samanta ai musulun musulun ne. Wa'annan yanzu Ibn wannan gacin suna Bin Salman kenan da sauransu da masarauta ta Saudi Arabia, irin fajirci da fasikanci da suke ai a duniyar wannan ka bincika. Kun taba gani wani malami ya hawo munbari ya ce kaza? Malami a Saudi Arabia, ka je ka yi wata irin fatawa sabanin abin da gwamnatin Saudi Arabia take so, kafin ka kare fatawar za a kama ka. Malamai diya kafin suke kare ma fatawar wannan huɗu ba juma'a ake kamo su. Ku je ku diba ku gani. To amma mu a ƙasashen mu an saki addini, an saki ragama, kowa zai huɗu abin da ga dama. To shine shawarar da muke ba da a Niger. Duka abin da ya shafi wani harka ta wani fatawa ko wani da'awa da za ta kawo hargitsi a Niger, a ɗauki matakai. Wannan babbar shawara ce nake ba da da babbar murya, insha Allah. Kuma shawara in muka ba da tana zuwa can sama, ma'aikanta suna aiki da shawarar mu. Don haka wannan shawara ce nake ba da, minista na cikin gida da minista wanda yake tsare da harka ta addinai, ina ga wannan ne ko Ben Salah ne ko, to shi ne ke affaires religieuses et coutumières ko culturelles da sauransu. To wannan kalubalen da yake gaban mu wannan shine, wannan shi ya kamata a sa aksan a saman shi. In conference za a riƙa ba da, in huɗu juma'a za a riƙa ba da, tunda iya wannan gashi da suna huɗu juma'a da Ben Salah yake ba da, mutumin kirki ne, malami ne, alhamdulillah, kuma Ahlus sunna ne. To amma ba irin wannan abin da ake ba na Najeriya su suke yi tsakani da Allah. To ina so dan sai fresh la da yake yi di vendredi ya kasance fresh kin wannan fresh da ake na vendredi a sa aksan bisa kan daga ina wannan ta'addanci ya fito. To sai ya yi ƙarfin hali ko zai iya shi ma fa, c'est pas facile, c'est pas facile. Na gaya muku wannan matsala ce mai wahalar gaske, c'est un terrain très glissant. Mu kaɗai muke iya faɗi mu sha saboda ba mu neman komai. Mu ba ni malamai ba ne, ba mu ɗauki wani wata riga ta malamtaka ba muka ɗora ma kanmu, barantana a ce a wani sabon malami ya fito. A'a, ni kawai ɗan fashin baki ne. Malamai kuma abin da nake faɗi sun sani. Zan ɗauko Qur'ani, ɗauko hadisi, shikenan. Kal ka bani titirkin malam, ka hudda shi, kakka bani wani sheik, wani dokutar, wani waye, kakka bani. Amma ka san abin da nake faɗi haka ne. Ka ɗauko ta aya ta Qur'ani ko ka zo ka ba da wata fatawa, ka jeho mini ita ka gani in ba za mu warware ba. In akwai shubha, in babu shubha, mu gaya ma al'umma, eh, babu damuwa, ku ɗauka, amma akwai hatsari, mu gaya muku ga hatsarin ku, ku nisanci kanku, kal a halaka ku. To wannan shine. Dan haka kenan ni ba wani wannan kina ba ne ka ce mini wani malami ko wani dakuta ko wani sheik ko wani waye, ba ni da kowace ƙungiya, ni musulmi ne. Dan haka kenan minista wanda yake tsare da wanda yake kula da harkoki na harka na addinai, to wannan babban aiki iya gaban ku da waɗannan malamai na Niger, babban aiki iya gaban ku. Hudubobi da jan hankali da za a riƙa yi, a tashi ana jan hankali a game da cohesion social, a game da yanda za a yi kala a faɗa cikin ta'addanci, a game da irin wani haraka na a kiyaye wani muƙabala ko wani sect sect ta kafirta wancan, wancan ta ce biɗa ne, shirka ne, ko wani ya ce ma wani wa'ancan yan sect kin kafare ne, yan wuta ne, mushrikai ne, wuta za su, kamar yadda ake a Najeriya. Kal a kamu shi Niger. In aka saki aka buɗe wannan hanya, to sai mun yi nadama. To Allah kiyaye. Malamai, wannan ƙalubale ne a gaban malamai na Niger. Ku tashi ku ja hankali. Yau kun ga abin da ke faruwa Najeriya. Kun ga yanzu yanda Trump yake so kama Najeriya hari da suna ana kashe Kirista. Yanzu a wannan satin sai aka je wani coci aka kashe Kirista kuma kenan, dan su samu hanyar da za su zo saboda su mamaye Najeriya, su samu base militaire, kuma su zo su kama matsala a Niger. To mu tashi. Wannan abin da nake magana da nake tsada gare ta, don wallahi ba a Niger ba kowa ba ne za ku ji iya janyo hankali bisa kan irin wannan matsalar. Duk wani muhawara da za mu yi sur les antennes na Télé Sahel na kaza kaza, wallahi ba za ku ji ana ganin irin wannan abubuwa ba. To yanzu matsalar da ke damun mu matsala ce ta tsaro, matsala ce ta rayuwa, ana kashe mutane. To ku tashi, malamai na Niger masu a tantamna shirin muhawara, malamai kamata ku riƙa gayyata, ku sa su gaba. To wannan matsala ta ta'addanci daga ina ta fito? Ya za a daƙile ta? Wannan faɗa na addinai daga ina ya fito? Ku tambaye su ya aka yi. Waɗanda suke ce ma kansa Ahlus sunna ne, ko waɗanda suke da aqida ta su ce kaza ne, su salafist ne, su ne suke zuwa su shiga Boko Haram. Ya aka yi haka? Wannan babbar question ce, ku tambaya a baku amsa daga ina suka fito. To su ma sun sani, ta su sani ba, ta su wannan dai c'est un phénomène, voilà, tun lokacin da aka yi waye kaza kaza, alƙa'ida kaza kaza. Wannan in yayi sa'a ma ya muku zancen alƙa'idan ma. Tsoro suke yi, parce que duk malaman da kuka gani suna jin tsoro su taɓa wannan matsala. Saboda mi? Suna tsoron Saudi Arabia. Suna tsoro daga malami ya fara irin wannan, to za a hana shi shiga Makka ya je aikin haji ko ya je umara. To mu babu ruwanmu da wannan. Ni malam Fafa ba tsoro ba nake wai gwamnatin Saudi Arabia kar ta bar ni in ta yi mana aikin haji. Aikin haji yau ne aikin haji, kar ta bar ni in je in yi umara mana.
Kuma na gaya muku, a Saudi Arabia ma ni hira na fatattake su. Wanda kuke nan group kin Ahlul Riyadu Salihin diya sun yi aikin haji da ni sun sani. A Makka sai na fatattake su. Kuma in na tashi shiga ni ba su iya hana ni. Ba su iya hana ni in shiga Saudi Arabia, tunda su suwa suke tsoro? Amurka suke tsoro. To ni kuma in na tashi da passport American zai amfani, ba na Niger ba. Sun iya sa hana dan Amurka shiga, ba yanda za su yi shiga zan yi. Amma malaman Niger ko wani Najeriya suna iya su hana su, tunda suna ga 'yan Afirka ne za su iya walakanta su. Amma in na tayi ni zan juye in koma dan Amurka ne in fatattake su. Idea sun sani, a Jidda ma a aeroport kin su na je na fatattake su. A Maroc, directeur kin su na aeroport kin na Maroc here na je na fatattake shi, upside down na mushi. Ko ba haka ba? Duk wanda suke kafal wannan, wanda suka tayi da ni sun sani, za su shaida, ku tambaye su su gaya muku. Na gaya muku, wanda yake so je ajan sauƙi ya tambayi wannan DJ kin na ajan sauƙi Abbas. Ku je ku tambaya ku ji. Su ba ku labari yan ajan sauƙi. Duk wanda ku tambaya zai ba ku labari. Ku ce eh, Papa American yayi da Larabawa tun daga Morocco, tun daga Larabawan Afirka na fara fatattaka su har na Saudi Arabia. Kuma dole kuma na fatattake su a gata da suna a Jidda. Suka ce ba za a kawo ba jirgi, he da suka kawo jirgi. Director kin nasu nan na fatattaka. Ya ce a ba zai iya ba, za a ja mishi matsala. Tunda suna tsoron Amurka. Iya wani na ce to bari na taɓo ambassador kin Italy. Kuma wallahi je te fare. Ina kiran ambassador kin da yake can na Amurka da yake can Saudi Arabia. Duka muna da list su, kuma mun san lambar su, mun san yadda za mu yi mu taɓo su. To shi kuma in ya wannan aikin shi ya ƙare, MBS zai ce an cire shi. To Allah ka samu dace. To wannan matsala ce ba karaman matsala ba, ba shekara ta kai 7 da nake maganar wannan matsalar. Kenan kar mutane su zo su riƙa zancen cewa a wai wane ne wannan sabon wai matsala ne a yanzu ne ya taso. Ba yau ba nake jan hankalin ƴan uwanmu. Wannan matsala ga daga inda ta fito. To yanzu ku diba waɗannan ƴan mata da aka sace 25 a birnin Kebbi. An je a can kudu an sace waɗansu kiristoci. Ba dan kenan Amurka ta samu damar shigowa ba ne, Ingila ma ta yi kwandani, Italiya ta yi kwandani, an ce an sace kiristoci, amma shekara wajen 17 ana kashe musulmi, wa ya damu? Amurka waɗannan da Faranshi da waye da Italiya duk ba sun san abin da ke faruwa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta san abin da ke faruwa a Najeriya ba. Dan menene tun wancan lokaci ba su zo suka ba su makamai ba dan su zo su daƙile? Kuma da hannun 'yan gwamnatin Najeriya da Tinubun da makarraban shi duka da yawa dumu-dumu da hannunsu a cikin wannan ta'addancin. Su ne manyan 'yan ta'addan na Najeriya, su Tinubu, su duka waɗannan na tsaro, wani Ribadu, wani Matawalle, wani wane ne Badaruwa, dukansu da hannunsu an kama su dumu-dumu. Malaman su suke hudi, ba ni ba nake hudi. Malaman su, Malam Murtala Asada duka bai cire musu ba hula, ya ce su kai shi kotu, sun kai shi. Manyan 'yan ta'adda su ne gwamnatin nasu. Gwamnatin na Najeriya su ne manyan 'yan ta'adda. Daga cikin malaman su kuma manyan 'yan ta'addan suna cikin malaman wa'ansu wanda suke ce ma kansu ahlus sunna, saboda su abakan 'yan gwamnatin ne, su suka yi kamfani aka zaɓe su, tare suke, saboda sun sashen su iya taimaka ma sashi. Malaman waɗannan diya na ƙungiyoyin nan, harkar tsaro ta dame su, kisa da ake ma mutane ya dame su, amma sun iya su zo da sunan su nemi kuɗi, su zo Nijar, su zo su yi da'awa ta ƙasa, da'awa ta wane ne, wai suna huddo mutane, suna sa su musulunci, suna sa su musulunci, in ta'adda suna kashe su, Boko Haram suna kashe su. Amma ga matsala inda za ku je ku yi wa'azi kun gaza yi, sai kun rikita al'umma, ku wawanta al'umma, ku zo kuna wani zancen tauhidi, wani zancen bid'a, wani waye waye. Ga mutanen mu 'yan Nijar diya wanda su kuma dama kawai ba wani bincike ba suke, ba karatu ba suke, kawai ta kalidanci ne, sun sa gaba cikin al'umma, wanda suke janyo hankalinsu su gwada musu ga hanya mai kakkiya, zaka ga suna yaƙa su saboda jahilci. Ba karatu ba mutum yake yi. Wai kana karatu ka kawo mishi hujjoji, ka yi bincike, ka ayal Qur'ani, ka hadisi, ce a malam kaza ya ce, dakuta waye ya ce, ai an ce waye, in ka koma Ibn Taymiyya, koma Ibn Qayyim, professor ne na hadisi, waye na waye, kaza kaza kaza. Ku je ku bi su in ba su shahe muku ƙasashen ku ba. Wannan Boko Haram ki in bata mamaye ƙasashe ba, dole sai an tashi, wa'ansu da'awoyi da fatawoyi an taka musu birki, wa'ansu kungiyoyi dole sai an taka musu birki. In ba haka ba wallahi ta'addanci bai kare mu. To Allah ka sa mu dace.